لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. لبيك اللهم.
To masu sauraro, da fatan kuna tare da mu domin karasa wannan tattaunawa da muke yi da Dr. Adam Kamaluddin na Ma'aji Kano, Nigeria, wanda yake mana bayani akan al'amuran da suka shafi muhimmancin waɗannan ranaku na goman farko na watan Zulhijja, wanda muke tattaunawa da shi muhimmanci da ya kamata a ce dukkanin al'umma sun amfana da su. Malam Adam, fatan kana lafiya kuma kana jin mu.
Dakta, alhamdulillah, ina lafiya kuma ina tare da ku.
To, masha Allah. To, misali kafin mu zo mu karkare saboda ɗan tangarɗa da muka samu na ƙarshe. Shin ko akwai wani kira haka ko kuma wani bayani da za ku yi ma masu sauraron mu a daidai wani lokaci dangane da su wasu waɗannan ranaku da muhimmancin su?
To, lallai kan dakta, akwai abin da nake so na musamman abu ya zama mutum raƙumi zai siya, ya tabbatar ya kai shekara 5 ya shiga ta shida. Tabbatar. Sannan in sa ya tabbatar ya shiga, ya cika shekara 2 ya shiga ta uku. Idan kuma abin da ya shafi rago ne ko tinkiya, ya tabbatar ya cika shekara ta 2 ya shiga ta uku, a shekara ta ɗaya ya shiga ta biyu. Sannan in ɗan akuya ne, ya zama ya cika shekara ta biyu ya shiga ta uku. To amma duk da cewa ba zai san lokacin haihuwarsu ba, ballantana su kuma masu kawa ba za su tsaya wannan bayanin ba. To a ƙirar jiki ya kamata ya fahimci haka. Abu na gaba kuma da nake so in sake wayarwa da al'umma kai wanda aka manta shine kabarbarin nan da ake yin bayan salloli na sallah guda 15 bayan ranar Idi. In an je sallar Idi an dawo, sallar azahar, magariba, isha'i, duk ana kabarbarin nan bayan an yi sallar farilla. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In mutum ya so ya shi kadai, in kuma tsarin masallacin liman yana ja nema mu suna yi, wannan shi ma ba laifi ba ne. Saboda haka kada a manta da su. Ranar sallah kenan, azahar, asar, magariba, isha'i.
Haka ne.
Sannan ranar ɗaya ga sallah, tun daga kan asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Sannan ranar 2 ga sallah shi ma asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Sannan ranar 3 ga sallah shi kuma sai ka yi ta rana ta bayan sallar asubahi kawai. Kaga an ka haɗa an samu sallah 15 kenan. To wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ƙarfi, ya kamata mutane su kula da ita, kada ya zama sun yi manta da ita, saboda su yi koyi da ayyamu tashrik, irin zaman da mahajjata suke yi a Mina saboda gabatar da aikin hajji. Allah subhanahu wata'ala isa mahajjatan mu su yi hajji karɓaɓɓe, ya zama wanda ba shi da sakamako face sai gidan aljanna. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya tafiyar mana da wannan musifa ta corona wacce ta hana aikin haji ga waɗanda suke ba a cikin ƙasar Saudiya ba. Abin da ake yin miliyan 2.5 yau a ce an waye gari mutum 10,000 ne za su yi. Lallai sai mu dawo mu sake kaskantar da kai ga Allah, mu tuba a bisa zanubanmu dan kada Allah ya sake maimaita mana. Kuma Allah ya sa a yi wannan biki lafiya na sallah, a gama lafiya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu.
Albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam.
Amin.
Wannan gida na
To, kafin mu je ga addu'an da dakta zai wa wannan gidan rediyo, haka muna ganin kamar waɗanda suka ɗan turo tambayoyin nan yana da kyau a ɗan amsa wasu haka saboda al'umma masu amfana. A shi wanda ya tambaya na ɗara zuwa, to Ashur Garba Eji yana cewa, sannan tambaya ta biyu ita ce, malam sallah na sallah wato malam sallah ta kama ranar Juma'a, wasu malaman na cewa an ɗauke Juma'a ba sai ka yi ba. To tambaya malam, shin mutum zai azahar ne ko ita ma babu ita? Shine tambaya ta biyu.
To alaga ta malam, wannan wato ana tada haƙarƙura akan wannan matsalar, ana tada haƙurƙura. Wato wani lokaci lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama ranar Idi ranar Juma'a ce. Saboda haka mutanen ƙauye duk suka bar garuruwansu suka taho Madinatul Munawwara dan su yi sallah ta Idi tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama bil mu'minina ra'ufur rahimun ne. Wannan Allah ne ya shaide shi, babu wanda ya isa ya ce ba haka ba. Kullum mai jin kai ne, mai tausasawa ne ga mu'minai. Saboda bayan an yi wannan sallah ta Juma'a, huɗu basa da ya tashi yana yi sai ke gaya wa mutanen ƙauye cewa to wannan gashi wannan rana ta Idi ta dace da ranar Juma'a, mun yi Idi, ya zama idin mu guda biyu ne. Saboda haka ku da kuke nesa ku tafi, an ɗauke muku, ba sai kun dawo kun zo kun yi sallar Juma'a ba, saboda wahala tafiya da dawowa. Tafiya da dawowa. Ba fa cewa ya kada a yi sallar Juma'a ba. Sukan da suke nesa ba sai sun dawo sun yi ba. Saboda a sauƙaƙa musu, kamar yadda na faɗa a baya, dinillahi yusrun. To mas'alar a yanzu, ni da nake gani ga masallacin Juma'a, taki ne ɗan kaɗan, me zai sa ba zan ce ba zan yi sallar Juma'a ba?
Haka ne.
Idan na ina da lada, kuma na fi wanda ya sallar azahar a ranar. Saboda babu waccan mas'alar ta masafa, tulul masafa, babu ita.
Wato babu nisa, na'am.
Babu nisa, babu nisa. Sannan kuma dakta, wanda bai sallar Juma'a ba, shi ma ba laifi ba, ya shiga cikin waccan rukhsar da Annabi alaihi salatu wassalam ya ba wa wa'ancan al'ummar. Ba kuma laifi ba, sai dai amma ya tabbatar da cewa wanda ya waccan sallar Juma'ar to ya rabauta da ladan da shi bai rabauta ba. Ya rabauta da ladan da shi bai rabauta ba. Saboda haka ni a fahimta ta da karance-karancen malamai da ne akan wannan ƙabiyar da sharhin da malaman da suka yi wannan hadisin, a fahimta ta wanda duk yake da kusa da masallaci je sallarsa ta Juma'a, yana da ladan Juma'a. Wanda kuma yake da nesa da masallaci, saboda mushakka bayan ya zo Idi, to ya zauna a gida, ya shiga cikin waccan rusar. Sannan kuma wanda ma yake gashi ga masallacin, in ya ce azahar zai yi, to ya yi azahar ɗinsa, amma ya tabbata wanda ya sallar Juma'a ya fi shi lada.
Haka ne.
Abu na gaba da nake so in faɗakar da jama'a kafin ka tafi tambaya ta gaba.
To.
Ko kuma ban sani ba ko za ka ɗora akan wannan? Akwai wata tambaya da ta alaƙa da wannan?
Eh, ita wannan ta danganci yin, wato misali mutum ne ranar Arfa sai ya tafiya, ko yana da hali, yana cikin halin tafiya ko yana so ya tafiya, amma kuma yana so ya azumin Arafa ɗin. To duk da cewa misali ko da ma azumi na Ramadan an ma mutum rangwamen cewa zai iya ajewa, to wai mai tambayan yana cewa zai iya ajiye azumin ranar Arfa ɗin ne saboda rangwanci ko saboda samun rangwame, ko kuma a'a ya yi tafiyansa yana azumin? Ita ce tambayan ta ƙarshe.
To ai wancan dama alaga ta malam, ko da Allah subhanahu wataala ya faɗa ai cewa a ƙarshe cewa an tasumu khairul lakum. Ku yi azumin shi fa alkhairi a gare ku. Me yasa aka ce a sha azumi lokacin tafiya? Saboda matsalar tafiya, wahalhalu na tafiya. Saboda haka abin da aka ce a sha saboda matsalar tafiya a farilla, min babi aula a azumi na sunna a ajiye shi. Amma idan yanzu sababin ga abin hawa yana iya tafiya, ya yiwa a jirgi zai tafi ko kuma a mota zai tafi, wacce ba irin waccan mushakkar da ake kalla a zamanin da ba, Tafiya ce akan jaki, tafiya ce a ƙasa, tafiya ce akan raƙumi, wanda babu alat na yanzu aka ce an yi afuwar. To saboda haka in yanzu tafiyar da zai yi tafiya ce wacce babu mushakkar, ani ina ganin yayi azumin shi yafi cancanta dan ya samu waccan falalar.
Na'am.
Yafi cancanta dan ya samu waccan falalar. Amma idan kuma ina ganin tafiyar akwai mushakka, to sai ya ajiye. Niyyatul mu'min khairun min amalihi, kamar yadda ya zo a cikin tsari na shari'a tamu da addini na musulunci. To saboda haka alaga ta malam, ko da ma babu waccan mushakkar, mujarrad suranta safar zai yi tafiya, to ba laifi ko da babu waccan mushakkar sai ya sha azumin sa.
Na'am.
Amma dai ni ina ga min babi aula wannan azumin a shekara sau ɗaya ake yin sa.
Lallai kada daman ta wuce.
Falalarsa. Yawwa, to ba a sani ba zai kai baɗi ko ba zai kai ba.
Kwarai da gaske.
Ya yi azumin dan ya samu waccan falalar. Allah ya ba mu dacewa.
To amin. Sai abu na ƙarshe da dakta ɗin ya ce yana so zai yi magana a kai.
Yawwa dakta, akwai wani hange guda ɗaya.
To.
Za ka gan an ce yau 29 ga watan Ramadan. In kuma azumin ya cika 30, za ka ga dukkanin al'umma ana shauƙin a tafi a yi sallar idi. Ana shauƙi saboda an sauke wani farilla, ga kuma wani abu sunna mu'akkada ana so a je a yi.
Haka ne.
Kowa za ka ga ƙoƙarin sai tafi sallar idi. To amma in ka lura za ga cewa ƙoƙarinmu da mu tafi sallar idi a sallah ƙarama bai kai ƙoƙarinmu da mu tafi sallar idi a sallah babba ba.
Haka ne.
Saboda a galabiya za ka ga an raja a kan kallon sa nawa ne, kallon ragon wane, haka ko kamo son wane ko kamar ragon wane, har sai ka ga an je idin an dawo mutum bai samu wannan sunnar wacce take mu'akkada ba.
Na'am.
Wacce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kanta.
Haka ne.
Ina jan hankalin mu dai jama'a, mu musamman ina magana akan ƙasar Hausa.
Na'am.
Dan a ita na taso, a ita na fi wayewa, a ita na fi abin nan. Saboda haka na san wannan akwai wannan matsalar.
Na'am.
Ya kamata jama'a su kula da kyau.
Na'am.
Ya kamata jama'a su kula da kyau. Wannan sallar ita ce min babi aula.
Haka ne.
Mutum ya idrakinta. Wannan koyan kan tana nan dama ka yi shi a yini uku. Ranar sallar da washe garinta da washe garin washe gari. Tana da dama. Illa dai ka yi a ranar sallar shi ya fi. Sannan kuma ba a ce maka lallai sai ka yanka shi da wuri a ranar ba. Saboda haka duk inda mutum zai yi ƙoƙari je ya samu wannan sallar, yi ƙoƙari ya je ya same ta, saboda ita lokacinta mudayyiq ne, ana yin ta ne kusan a lokaci guda ɗaya, in an yi an gama kenan.
Haka ne.
Sai kuma mai yawan rai. Wannan ko ita layya kana da dama ka yi ta a ranar ko a washe gari ko a ranar biyu ga sallah ma, lokacin ta muwasa'i ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske dakta, lokacin ma duk da ya ƙure, amma dai saboda muhimmancin bayanan da dakta kuka yi yasa dole muka ɗan ƙara lokacin da 'yan amsa wasu tambayoyi. To abin da za mu ce masu sauraro shine duk wanda yake da tambaya akan wannan to zai iya turo mana kai tsaye, insha Allah za mu tura wa dakta zai amsa kuma za mu bayyana wa mutane. Sannan kuma wasu na ganin ko kuma shin dakta me zai ce dangane da shin layyan mutum ya kamata ya yanka da kansa ko kuma ya kira wani malami ya zo ya yanka masa, wanne ya fi?
Idan mutum yana da ilimin yadda zai yanka din ya yanka.
Haka ne.
Shi ya fi. Idan mutum yana da juriya, don wani zaka ga yana da ilimin amma tausayi ba zai iya sawa ya yanka ba.
na dabba Haka ne.
Yawwa, to kaga in mutum yana da irin wannan tausayin, zaka ga wasu Allah ya halicce su da irin wannan ɗabi'ar.
Na'am.
Ba za ko su tsaya a gaban su ma a yanka ba za su iya yi ba.
Haka ne.
To sai su kira wanda zai yanka musu, yanka musu. Sannan idan mutum bai da ilimin da zai shi ma sai ya kira wanda yake da ilimin sai ya yanka masa.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu sauraro suna wa dakta fatan alkhairi, sun tuturo mana da sako ta Facebook da ta email ɗinmu, suna godiya da waɗannan bayanai da dakta kuka yi dangane da waɗannan abubuwa. Daga ciki ma dai akwai abokin aikinmu Ashiru Sadauki da da ya ce yana ma dakta fatan alkhairi da kuma sauran masu sauraron mu. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da kuka bamu. Na'am.
Dukkanin waɗanda, na'am, na'am, ni ma ina godiya da dukkanin waɗanda suka saurara.
Da dukkanin irin ku abokaina da muka zauna da ku zama na amana, zama na mutunci.
To, alhamdulillah.
Kuma ina mai alfahari da ku.
To, alhamdulillah.
Ina mai alfahari matuƙa gaya da ku akan cewa gashi banda karatu da kuka je wannan ƙasa, gashi kuma kuna sake taimakawa yaren Hausa.
To, alhamdulillah.
Kuma a ƙarƙashin wannan taimakawar kuna taimakawa addinin Musulunci.
Masha Allah. Masha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
To, amin, amin, Dakta.
Allah ya muku jagora.
Amin, amin.
Abinda kuka je nema Allah ya ba ku.
To, amin, amin.
Yadda muka yi lafiya muka dawo lafiya, kuma Allah ya sa ku yi lafiya ku dawo lafiya cikin 'yan uwanku da iyayenku.
To, amin, amin. Amin, amin.
Allah ya muku jagora, Allah ya maimaita mana.
To, amin, amin, mun gode sosai Dakta Adam Kamaluddin na Ma'aji Kano. Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu sauraro, duka dukkanin shirin ya zo ƙarshe. A madadin babban daraktan sashen Afirka na gidan rediyon Muryar Afirka da ke birnin Alkahira, Malam Hazim Abdulwahab, da shugaban sashen Hausa na gidan rediyon Muryar Afirka da ke birnin Alkahira, Malam Salu Abakar Kaura, da sauran abokanan aiki Abdulkadir Rata Abdullahi Arzi, Nasiru S. Rufa'i Sokoto, Ashiru Sadauki Dala, Ali Abdulhamid da Aliyu Lawan da dukkanin sauran shugabanni da babban mai kula da wannan ɓangare Malam Majid Bayya, Sufyan Muhammad Saminaka daga birnin Alkahira ke cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryen mu da kuma aiko mana tambayoyi da suka shafi addinin Musulunci, rayuwa da ɓangaren kimiyya da fasaha da ɓangaren kiwon lafiya da dukkanin sauran abubuwa makamantan haka. Sai kuma wani jikon idan Allah ya ƙara sada mu a cikin wani shirin. Ku huta lafiya.
لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك